Kai, abin fa ya bani mamaki. Oga ne fa da kansa ya ce wai mai aiki tare da Amina Fara.
Ai na ka samu tabbacin wannan maganar?
Daga bakinsa. Yanzu yanzu nan muka gama waya da shi, ko awa ɗaya ba yi ba.
To amma in dai haka ne, Amina Fara ba za ta taɓa ba.
Ko a gurin mahaukaci sai kallo.
Kuma soyayya ma ba za ta yi tsakanina da ita ba.
A Ahmad, kar kai gaggawar yanke hukunci. Samun ta za ka yi, ka ja ta gefe, ku tattauna, sai ka ɗara ta.
Wai kana nufin yanzu za mu haɗa budurwa da oga kenan?
Ahmad kenan. Budurwa fa kace, ba mata ba. Kana nufin ka ce da kai sai oga ba ta kula wani?
Kaddara mun ci gaba da soyayya a munafurce, to ya zan yi da Hasina?
Wai mai isa mace take yin samari guda 10, amma za a ga wani namijin ko guda biyu ba zai iya ba?
To amma in ta ƙi yarda da tarayyar su ba?
Ɓoye mata za ka yi.
Idan kuma ta gane fa?
Sai mu san yadda za mu yi da ita.
To amma abin da nake so da kai, babu magana kisa wajen nan, saboda na riga na san halinka. Wallahi kai azzalimi ne. Ka ajiye zancen kisa.
Ahmad, wannan lokaci da yanayi su ne za su nuna irin matakin da za mu ɗauka a kanta. Ka gane ko?
Ni ne fa, kuma kai ne fa. Na dai gaya ma bana son wannan maganar.
Kai ta zami wallahi.
Kin fita daga wannan tarkon ba tare da sun san komai a kanki ba. Sa'ai ma kawai ya rage.
Kuma kin san har yanzu muna soyayya da shi. Kuma gashi kin zo kin haɗa ni da Sa'ima.
Baki da wasu samari ne?
Ina da su da yawa ma kuwa.
To kika tara masu yawa ma baki samu wata matsala ba sai akan mutum biyu.
Amma fa kar ki manta da wani abu. Shi fa mai gida ne da yaron gidansa.
Hannunki kawai zaki iya. Ni har da mutum biyu na yi soyayya, ɗa da uba. Har na rabu da su. Ɗaya bai san ina tare da ɗaya ba.
To ai ke gogeggiya ce, kin fi ni gogewa ko ta ina. Don haka kin ga idan kika yi haka ba abin mamaki ba ne.
Babu abin da zan iya baki iya fiye da shi ba.
Kuma fa gaskiya ne, kin faɗi gaskiya. Amma kar ki damu, zan gwada.
Yawwa, ko ke fa?
Duk da ma ban daɗe da haɗuwa da oga ba. Ke kin san kina tare da shi, amma kina bibiya ta. Kina so ki janyo min wata matsala da tafi ƙarfina ne?
Kai ka taɓa gaya min kana tare da Hasina? Ni fa na gane wa idona. Wannan fa maganan ba ta kisa ba ce. Matafiyar ce a haka.
Yanzu kin ga maganar soyayya tsakanina da ke babu ita a matsayin ki ta budurwar oga.
A yadda nake son ka, ko matar oga ce ni wallahi ba zan daina bin ka ba.
Tunda kin jingina da babban Gwaska, to me yasa ita ba za ki bata damar ta ba? Ta ɗan lallaɓa da shi ko da ɗan kaɗan ne.
Ba wannan maganar, ni kaina na sani. Ban ki a ce na samu arzikin duk duniyan nan ba. Ita ta mutu da yunwa, wannan abin da ya shafe ta ne ba abin da ya shafe ni ba.
Yago.
Sai ma mai dabba.
Wannan wani ɗan kwaikwayon ne?
Ban san shi ba.
Kai waye kaiwa kuma ya aiko ka inda nake?
Saƙon Sa'aima ne.
Lalle hamshakin badde, ka yi ganganci, baka san waye Ojo ba da hadda za a turo ka ka kashe shi ka zo. Gyara mai dabba, wannan mun yi zama da shi a ƙarƙashin Ashiru, shi ne yanzu daga baya ya koma wajen Sa'aima.
Sa'aima ne ya turo ka a kashe ni?
Hakan ta nuna ya gaza, shi yasa ya turo masu riƙewa kare sasari.
To shi kenan. Kar ka ga kamar ka aiki bawa garinsu ya tafi bai dawo ba. Ɗan saƙonka ya zo kuma ya nuna iya bajintar horon da ka ba shi. Amma fa ina mai baƙin cikin sanar da kai cewa ga shi nan a kwance na cinye shi. Ya baza. Ya kai shiru ko ka zama kurma ne? Wato saboda na baka notice ban baje ‘yarka ranar da na ɗauko ta ba, hakan shi ne ya baka dama ka fara turo min ƙazaman yara? To lalle ka soma, ni kuma zan ƙarasa. Gobe da sassafe ka je ka ɗauki gawar ‘yarka inda kuka haɗu da Goje Isa. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na rantse ko da mutuwa ne a yau kafin in kashe ‘yar taka, lalle idan Goje Isa yana raye, ‘yarka sai ta biyo ni.
Wa kake jira a nan na ga kamar ranka?
Wa ma ya gaya miki ina nan? Wani nake jira.
Ko dai mace kake jira ne?
Ko kun ji matsalar ku mata. Ba dama ku ga mutum ya tsaya yana tunani sai ku ce wani wata yake jira. Kishi sai fara motsa. Shikenan kawai ba abin da za ka yi sai dai ka jira wata. To namiji nake jira, dan uwana zai zo nan, za mu akwai mu abin da za mu yi, za mu tattauna. Ana ta kaiwa yake ta kaya.
Ok, to shikenan, ba matsala. Ci gaba da jiransa.
Na dabu. Yanzu na mafita, me abin yi?
Ni nan da awa ɗaya zan bi tunanina za ka ji sabo.
Okay, go ahead. Ina jiran ka.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram.
Kar fa ka manta. ‘Yata ce a hannun wannan mara kunya. Kuma ka san duk inda muka yi mistake, wallahi zai iya kashe min ita. Ka tuna ba daɗewa ya kashe min yaro ɗaya.
Inda ba za mu samu komai a tattare da ita ba, ba abin da zan sa in kawo ta gurin.
Ni ganin ta nake a jangwale, buge kamar a buge nake ganin ta.
Sayo. Ai buguwar nata shine makamin aikin nata. Mikiya, ta yaya za mu bullo wannan harkar?
Sai yanda ka ce, tunda na ga kamar aikinsa zai haɗa yanayi da nawa.
Mikiya, ki yi haƙuri. Bai fahimce ki ba ne, don bai san ki ba.
Amma a wani fanni kika kwarewa a kansa?
Bariki. Amma babu inda ƙwaƙwalwata ba ta aikin ban mamaki, musamman inda aka buƙace ta.
Na ji kwakwalwarki tana aiki ko ina. Kina ganin wannan kwakwalwar taki za ta iya kama gagarumin namiji wanda ya amsa sunansa, ki kama shi ba da tare da an ji mai ciwo ba ko an kashe shi?
Wannan aikin shi ya fi komai sauƙi, musamman yadda bakin zaren yake a buɗe.
I like this girl. Ah, look at yadda take da confidence akan abin. Jihar Faida.
Saima, mikiya kenan.
Mai hangen nesa.
Mikiya, wannan shine Saima.
Kin san da yake ni double carburetor ne, na fi jan sa haka. Rufaida kenan.
Wai ina za mu je ne?
Ni na gayyace ki ko ke kika gayyace ni?
Kai ne ka gayyace ni, amma ni ce nake da ikon faɗa yadda aikina zai kasance. Saboda ƙwarewa ta ce ta sa aka kawo ni wurin nan, ba zuwa ne in yi yarinta a ƙarƙashin ka ba.
Yayi. Allah sa yanda ke da ƙwarin gwiwan nan, wannan ƙwarin gwiwan naki ya amfani ni.
Amin.
Don haka ma kada in ɓata kaina lokaci, ya kamata in san nawa zan biya ki.
Sai na kammala aiki na sannan zan faɗa.
To don haka ki biyo ni. Na Dabo. Ƙaraso.
Sa'ima.
Dama ba mu kaɗai ba ne ba?
Na Dabo da ya haɗa mu da ke yana biye da ni.
Alamu sun nuna kamar baka yarda da ni ba, ko kuma kana jin tsoro na ne.
Tsoro? Tsoro? Look at this girl. Ni za ki ce ina jin tsoron ki? Let me remind you something about me. Ban san tsoro ba. In ban da aiki ya zo min tsaka mai wuya, ba na neman mataimaki a aikin da nake. Ke bari in gaya miki, tun da na fara fitina ta, ban taɓa sa wani ya taya ni ba. Kuma ni jarfata wallahi ta fi ƙarfin alƙarya guda. Ba a banza aka samun sa'a ma ɗin ba. Wallahi har yanzu bace bata haifi ɗan da nake jin tsoro ba. Don haka ki cire wannan tunanin a zuciyarki. Na Dabo.
Sa'ima.
Yanzu a ina muka tsaya?
Sai yanda ka ce.
Na Dabo.
Sa'ima.
Abin da yasa na ce mu zo nan mu ɗan keɓance mu magana. Ne fa yarinyar nan kamar na waye ta.
Ba abin mamaki ba ne, zai iya yiwuwa ka santa.
Idan ku har ita ce, shekara ɗaya da suka shige, karyar NDLEA ce.
Ai ba sa tare yanzu.
Fansa bayan fansa kenan.
Na fahimci kenan akwai wata kwantacciya tsakaninku.
Ban ce ba, amma fa bayan tiya akwai wata cacar. Kuma ko ba a take ta yanzu ba, nan gaba za a taka ta. Kai dai Allah ya kiyaye.
Samsam kiran da na muku fa bai yi amfani ba.
A fahimtar ki ba?
Har ta kuma. Amma idan kun fahimci daidai, to me amfanin bin sawun da kuka mana har bayan gari?
Bin sawunku da muka yi har bayan gari amfanin su yana da yawa. Kaɗan daga ciki, mun gano cewa Sa'ai ma baya tafiya shi shi kaɗai, sai tare da yaransa. Sannan kuma mun gano gurin zirga-zirgarsa.
Yana iya zuwa sau biyu, amma wata ran zai iya zuwa sau 10 kuma a ci nasara in Allah yadda.
Ahmad, mu biyu su biyu haɗuwar ba zai yiwu ba. Amma in dai kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za mu haɗu kuma za a gumurzu.
Amma fa ku sani, yanzu ne muka samu cikakken daman hawa kansa, saboda tunaninsa baya jikinsa, hankalinsa yana kan 'yarsa da take hannun Ojo.
Amfani da lokaci ba zai sa mu yi gaggawan hawarsa ba daidai ba. Ko kin manta cewa aka yi mu je mu kamo shi babu ko ƙwarzana a jikinsa?
Sai abin da fafatawar ta bayar yayin haɗuwanmu da shi. Ko kazan da ka sa ta a keji da hannunka, idan za ka kama ta tana sakurarka. Bire kuma namijin da ya kai namiji. Ko kuna tunanin idan zai hau ku, ido za ku zuba masa ku gan shi ne?
Mu haɗu mana. Amina ki kallo, kin san ba zai yiwu ba mu sa musu ido. Wallahi sai mun ga bayansu. Wallahi sai mun hau kansu. Ba barin su zami ba.
Ai dai mu gani, ba daga nan take ba.
Su zo su gani. Wallahi sai mun bi ta kansu.
Kai ka ji fa. Wai kawai ka ji mutumin da yake yawo da bindiga. Kawai mu muna nan siɗiɗi sadada. Kawai sai mu haye mar. Kai, wai ita tana tunanin irin ƙwaƙwalwar mu ce da ita? Ai ƙwaƙwalwar mu da tata ba ɗaya ba ne ai.
Sai mu ma shirye miki.
Kun san abin da ya sa na kira ku? Wallan wallan baby. Na sara miki. Kun san abin da ya sa na tara ku a nan? Wannan yarinya na jinjina mata. Ta yi abin da ya kamata ta yi. Ta yi aikin ta daidai. Ku kuma kun kasa yin naku.
Oga, ba kasawa ma.
Shut the fuck up, my friend. You son of puta, in ba kasa ko me kai?
Ba komai, nan gaba za a yi, oga.
Za a yi kamar yaya? Waye ya gaya muku gaban a hannunku take?
Oga, sa'ai ma yanayin ne bai mana.
Kai dalla saurara.
Yanda za mu.
Saurara da Allah. Yanayi yana zuwa a kowane lokaci. Kai ne za ka mai da yanayin naka yi kyau. Ba wai jiran yanayi ake sai ya yi kyau ba. Saboda haka kun tafka babban kuskure.
A yi mana afuwa, a gafarta mana. Nan gaba irin wannan ba za ta ƙara kasancewa ba.
Inda ba muku afuwa ba, da ba zan zo ina baku labarin kun ɓata min rai ba. Da sai na gama azabtar da ku, sannan zan muku wannan bayanin.
Thank you, oga, mun gode. Kuma kamar yadda ka ba mu dama, za mu je mu kamo maka shi hannu biyu. Ba za mu sake yin kuskure ba.
Na ɗaga muku ƙafa saboda yanayin baƙin ku, baƙin aiki da ni ne. Amma ba zan ƙara lamuntar kuskure ba. Salma, na ƙara jinjina miki. Na ƙara jinjina miki. Na ƙara jinjina miki har sau uku. Kun ban mamaki. Salma, na gode. Amma nan gaba idan kika sake artabu da shi, ko gayya idi ce a bayansa, just give me a call, za ki gani. Ki bani kira, za ki gani akan lokaci. Kin ji ko?
An gama, mai gida. Ja gaba mu bi ka a baya. Ka ga mai ganin bayan kowane aiki, amma kai ba a ganin bayan naka.
Sai dai mai duka. Hello?
Ojo, ga na zo inda ka ce mu haɗu, kuma na zo ban same ka ba.
Vagabond. Wannan maganar da ka faɗa ta daɗa tabbatar min da daƙiƙancinka, kuma harkar laifin ma a jahilce ka shige ta. Ba ka yi ɗalibci a ƙarƙashin gogaggun malamai ba.
Ko me za ka faɗa min, ni na lamunta, amma kar ka manta kai ka ce in zo nan in same ka, kuma na san na taso na taho, na san duk da na zo zan iya rasa raina, to amma dai na zo je waje dan dai in ga lafiyar 'yata.
Ka yi ƙoƙari, amma ka koma ka nemo ilimi. Banda ƙwacewar lissafinka, ka taɓa jin inda mai laifi ya ce ma ka zo guri yana guri kaza kuma ka zo gurin ka same shi one time?
Ni na gaya ma Ojo, duk abin da za ka faɗa min na ɗauka. Dan Allah in baka nan ka gaya min inda zan zo in same ka, dan Allah.
Za ka iya zuwa Ziri mu haɗu da kai.
Ziri?
Idan kun gama yanke shawarar sai ka sanar da ni, amma kar ka manta awa 1 ce da kai.
Halo? Ka san Ziri?
Ni ko na san Ziri. Ziri gabas ce. Amma ba za ta shigo a gurinmu ba, saboda ka san mu da gabas sai dai a sallah, ba wai mu kai da kafanmu ba.
Ni dai ka gaya min duk hatsarin wajen, wallahi sai na je. Akan 'yata ba zan kai ko a bakin igwa ne, ni sai na je wallahi.
Ba wai shiga Zirin ba su sai ma. Idan ka shiga da kafafunka bai zama lalle ka fito ba, saboda a shirye ki suke tsaf.
Saboda haka kawai ka kwatanta min inda ka san Ziri, in ma ba za ka iya zuwa ba ni ka tuna min ita da hannun shiga.
Sai ma me tabbacin cewa idan aka shiga Zirin za a tadda Aisha a raye?
Kaka ƙara gaya min 'yata ta mutu. 'Yata tana raye. Aisha tana raye. Kaka ƙara gaya min ta mutu. Ba na son jin ka gaya min ta mutu.
To sai ma me tabbacin ka na cewa Ojo ba wasa yake mana da hankali ba?
Kuma kai zaka dalla ba ni ruwan nan dalla. Kai zaka rinka gaya min 'yata ta mutu? Wani irin zancen banza ne.
Ha, Humaira. Hajiya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. She ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni ya da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt za mu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufai da Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama. Domin ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka, ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje, inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Bintu! Bata dawo ba kuma, amma biki kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi.
Salamu alaikum, Abba.
Lafiya kuwa?
Kalau, ka ga wani abun ne?
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Dan muka ita ce komai a rayuwa.
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta yi tsami. Yaushe rabon da mamanka ta kwana a cikin gidan nan?
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki. Mun samu sauƙi. A naki ganin ko? Na tashi a tutar babu kenan.
Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
An fara multimedia.
Za mu haɗa ta da aljani Sabalu.
Movie this year. Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka da gemu buzu-buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya matarka za ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi duk na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's Mr. Not listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba fa ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya jurar na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana.
Akwai ranar nadama.
Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya Tuni.
Wayo Allah na.
Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty there is no retreat.
Ni za ka yi waƙa? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da abin da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubun mu ta cika kama ni za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ya kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Smati. Co-producer Aisar Ishak. Executive producer Official Ibrahim. Assistant director Kamsu Smati.
Ban ga fitar ta ba kuma ni ban ga shigar ta ba.
Ka dan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A nan guri ya shiga ciki.
Me zaka yi ɗaki na?
Na ruwanki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA An Fara, misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke ce haka? Ya na ga ƙafofinki kamar kin sa safa.
Mu fa duk mutanen garin nan, ki gane cewar nan local area kike so.
Kowa yayi ba yarinya ta mata ba, to tara ta yi a wuyansa.
Mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta, kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a.
Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a ƙauye, yanda mutane suke ganin shi, it's more than that, ba haka yake ba.
In ba ɗora mata talla ba, me za mu ci? Ba mu abinci yake ba, ba mu yake ba, dole ɗora mata talla, ta nan za mu samu hanyar da za mu dinga ci muna sha a gidan.
What? Talla?
Saboda kina ɗora mata talla shine asararki. Ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma in tattara ina ina ba in koma gurin yar kabila.
Daga an magana sai ku ce matan Hausa, kuma zama dankali sha kushi, ana cin mu ana kushe mu.
Ku me yasa ba ku yin shigar da za mu so ku? Kawai mace ta to gandan gandan, ba tarerayen miji, ba shagwaba, ba komai, duk ba haka kuke ba.
Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kina ƙwace mana mazajen magarin nan ko?
What? How on earth?
Suna zan faɗa miki, ki fita a sabgan wannan mutumin. Ki fita a sabgansa, ba mutumin kirki ba ne. Yana da wata mugun manufa a cikin zuciyarsa a kanki.
Ƙaunar ki da soyayya ki da ta mai kakatutu a zuciya.
Ka same ta direct kai magana da ita. Yawwa.
Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kuɗi ne?
Wallahi wannan kina buɗe zanda ɗinki ko flash ya ɗinki, wallahi waƙoƙi zai ta turo miki da bidiyoyi. Ɗan iska ne.
Gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki.
Wannan ba komai ba ne illa sharrin magabta. Alamu sun nuna makiya za su ci nasara a kaina.
Da na ga fuskarka, sai na tuna fatanya da ne noma bara.
Allah malam.
Alquran.
How if you forget your sign, your sign is the ordinary ciwo like Bahaushe. Revolution, tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wanda aka sa hannu aka fara a Najeriya.
Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu.
Ka ce lokacin shan jini yayi. Dama na daɗe ban sha jini ba.
Ba kya tsoron abin da zai faru nan gaba? Wannan fa kamar damfara ne.
Ni fa ba damfara nake yi ba.
Rabu da ita Aisha, bata san me bambanci tsakanin wankiya da damfara ba.
To idan ba za ki dan ba, rage miki hanya mana.
Ai ni ba a rage min hanya. Sai dai a ɗauke ni, a kai ni inda za a kai ni in gama abin da zan gama kuma a ɗauko ni a maida ni inda za a maida ni.
Wataƙila idan ka samu rataya a wuyanka baka iya gane nauyin da yake wuyanka. Laifin mai laifi laifi, laifin mai haƙuri kuma haƙuri. Rigar da ake saka ta babu wuya, hakika akwai tasgaro a cikinta. Shin menene leƙenta kuma menene rashin leƙenta? Aisha Indo.
Ya haka wai? Me kake hanzari?
A bari ya wuce, shi yake kawo da rabon wani. Wannan ne yasa za ki gane cewa na ƙagu da komai.
Iya kisisinata da neman damfara da kuma ta damfara mutane ya kai ta ya baro ta, sai dai kashi a wani layin daban idan ta yi ziri kuma ta zazarar layin ta na zara tana iya cin magacinta. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin damfara ta shine ribarta, ta sha alwashin sana'a ta shine ta damfara kowa, bata kyala namiji ba, bata kyala mace ba. Aisha Indo.
Na kai shekara ɗaya bana hawar motan haya. Kina nan a tsaye mota mai rai da lafiyar ta za ta zo har nan gurin ta ɗauke ni zaki.
Allah ya isa kuɗi na, wallahi na rantse da Allah da ba zan taɓa yafe miki ba, wallahi na rantse, wallahi wuta balbal.
Aisha Indo.
Mai haƙuri shi ne da riba, ni da kai ba mai nadama. Kar ka zarce hasashe na, kai ka zam hasken ganina.
Wai a cikin mazan da kike damfara, akwai wanda kika taɓa riska ba halinsa ba ne?
Tun maza haka suke, tun mayin mata ne.
Ai in dai da mayu a bariki, ai batun rashin kuɗi babu. Maza maganin talauci. In kin aiko kuɗin ai ga kannan ki ga abubuwa da yawa.
Aisha Indo. Ɗaukar nauyin shirin Mai Gadon Zinare, wanda ya shirya Nazir Ɗan Hajiya, ba da umarni Awal D ya kasai. Sai ku yi subscribing a tashar mai suna Mai Gadon Zinare TV, a nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan shiri Aisha Indo.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.